Shiru. In ya kira mu a waya ma, sai mu zo an gwada mu nemi gidan mu rasa, ba wanda zai fito waje ma tare mai ce ga gidan da ake abu. Tunda ba mai gidan ne ya kira mu bare ya gwada mana gidansa.
Gaskiya ne. Na'am.
To ni ina bada shawara a mutanen anguwa, duk lokacin da suka ji irin wannan abin ya faru, in ba za su iya shiga gidan ba, su fito kawai su kewaye gidan, ba za su iya fitowa ba. Yadda suka kewaye gida, aka ce mutum 50 ko 100 sun fito sun kewaye gidan da suke ciki, ba mai fitowa.
Gaskiya ne.
Duk wanda ya leƙo ga wannan jama'ar a hannunsa a waje, ba zai fito ba, ba bindiga da su ba, ba mai fitowa. Ka gane? Za mu samu dama har mu iso suna tare suna wannan gidan mu kama su. Da haka wa'annan abin da ya kamata su bada haɗin kai don a samu sauƙin wani abu. Yadda aka yi so ɗaya suka fito suka tare gida, ba mai ƙara shiga gidan wani.
Gaskiya ne.
Yadda suka bada wani haɗin kan, so ɗaya tak suka mana muka kama su, to wallahi ya ƙare wani abin da ake Azare. Duka shirme ne, yan iska ne ƙanana, ba wai manyan barayi ba ne, ba su kai wani abu ma. Da haka murƙushe wa'annan minti 2 ne an gama da su layin su. To amma a ce a cikin Azare mu mun san mun saba jarumta, a ce mutum ya zo da adda, makwabcin kana jin ihu, ba za ku fito ku tare wannan gidan ba? Sai ku tare ku kira mu, kuma duk mun dare ku kira mu, wayar mu a buɗe suke. Ko ni daga nan ba na kashe wayata, kullum wayata a kusa da ni take. Kuma duk abin da yake faruwa yawanci ni ake kira ma direct. Kuma wayata a buɗe take, ba na bacci da dare. In kana samu bacci wallahi sai gari ya waye.
Gaskiya ne.
Ko mun dare ka kira ni zan ɗaga wayarka.
Na'am. Ko ni ma ranka daɗe mai shaida ne, duba da ban taɓa mu'amala da kai.